Good evening and welcome. This is HASKE-TV News and I am Christiana Babayo. As part of commitment to implement the free education policy in Taraba State, the governor, Dr. Agbu Kefas, has formally flagged off the distribution and training on the use of mobile science laboratory kits for secondary schools in the state. Our correspondent reports that the distribution ceremony took place at the Nyamusala Government Secondary School in Jalingo.
Speaking at the occasion of presentation of science kits to the initiating principals, the governor of Taraba State, Dr. Agbu Kefas, who was represented by the deputy governor, Alhaji Aminu Alkali, stated that the development was part of the efforts of the administration to ensure that students in the state continue to receive free and quality education. The State Commissioner for Science and Technology, Honorable Muslim Abdullahi Usman, in his remarks applauded Dr. Agbu Kefas for the giant strides he has been making in the educational sector of the state and advised both students and teachers to handle the kits with utmost care. He disclosed that, apart from science kits procured for secondary schools in the state, the governor has also completed arrangements to build functional laboratories in all science and technical schools across the state to ensure practical understanding of science subjects. Speaking on behalf of the benefiting schools, the principal, Government Day Secondary School, GDSS Nyamusala, Mrs. Frida Amos, appreciated Governor Agbu Kefas for embarking on the project in the educational sector and pledged that schools will ensure Taraba State students perform best in science schools. Hussein Amisa in Jidda, Haske TV News.
Secretary to the Government of the Federation, Senator George Akume, has called on all stakeholders in the maritime industry to work in harmony to eradicate corruption and corrupt practices in the industry. At the 17th edition of the International Maritime Seminar for Judges Series yesterday in Abuja, the SGF said corruption impedes development and efficiency in any society, increases the cost of doing business, limits economic growth, deprives the government of legitimate revenue, and tarnishes the country's image. The SGF said tackling corruption in the industry will boost development and efficiency in the maritime sector, since corruption is a significant impediment in the development and it impacts negatively on social well-being of the people. Meanwhile, the Minister of Marine and Blue Economy, Adegboyega Oyetola, in his remarks noted that since the ministry's creation, they have been working hard to strengthen its agency's institutional and legal frameworks. And in another report, the Police Service Commission said it has not fixed a date for the training of the recently recruited constables as circulated on social media platforms. The commission warned Nigerians to disregard any social media content with scheduled dates for training of shortlisted candidates, as it did not originate from the commission. Spokesperson of the commission, Ikechukwu Ani, in a statement made available to the press, wishes to disown multiple social media reports on the 2022 recruitment exercise, especially on the fixed scheduled date for training of successful candidates. The commission also condemned the use of the name of its spokesman, Mr. Ikechukwu Ani, on delusive press statements calculated to deceive unsuspecting Nigerians on the status of the recruitment exercise. We will now go on a short break, and when we come back, Haske TV News will continue. Stay tuned.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and villages better.
ACReSAL is here to tackle deforestation, land degradation, erosion, desertification,
drought and climate change, repair damaged lands, show good farming methods and increase food production.
From Adamawa to Zamfara,
ACReSAL is here.
Across 19 northern states, FCT.
ACReSAL is here.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and lives better.
ACReSAL is here
to
Benue, Borno, FCT.
ACReSAL is here to restore your land.
Gombe, Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina.
ACReSAL is here to restore your land.
Kebbi, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger.
ACReSAL is here to restore your land.
Plateau, Sokoto, Yobe, Taraba, Zamfara.
ACReSAL is here to restore your land. ACReSAL is here to green our environment. ACReSAL is here to make lives better.
The National Examination Council wishes to inform the general public that registration for the 2024 Senior School Certificate Examination, SSCE External, has commenced. Registration for the examination is to be done on the NECO website, www.neco.gov.ng. Candidates should note that there will be a biometric verification during the examination. Registration fee, 22,250 naira only per candidate, excluding other items. Payment is to be made into NECO Treasury Single Account, TSA, through five payment methods. 1. ATM card. 2. Internet banking. 3. USSD. 4. Wallet. 5. Bank branch. Closing date, Wednesday, the 6th day of November 2024. For further information, please visit www.neco.gov.ng or any NECO state office nearest to you. Announcer, Professor Dantani Ibrahim Wushishi, Registrar, Chief Executive.
Welcome back, and now the news will continue. Plateau State has fixed November 9th, 2024 for the conduct of its local government elections. The chairman of the State Independent Electoral Commission, Plangji Jishak, disclosed this on Wednesday during an ongoing meeting with leaders of political parties held at the commission's headquarters in Jos, the state capital. Plangji said the council poll would be conducted across the 17 local government areas of the state, which are currently under the management of Transition Implementation Committee chairman. The chairman, who recalled his series of earlier engagements with party stakeholders, said the committee would be engaging them in one of the most critical activities that they have been empowered as a commission to do, and that is the management of elections. Also, the management of the Nigerian Education Loan Fund on Wednesday said 12 state government-owned tertiary institutions have been onboarded to the student loan application portal. A statement signed by the head media and public relations of the fund, Nasir Ayitogo, noted that the onboarding followed the successful submission and verification of data completeness. The fund urged all institutions that are yet to submit their students' data to the student verification portal to do so to enable their students benefit from the scheme. It also called on states whose data has been captured and successfully uploaded to urgently sensitize their students to apply, thereby bringing succor to students who are struggling financially whilst also bringing guaranteed revenue to the institutions. And that's all we have on Haske TV News tonight. Stay tuned for the interpretation of the news in Hausa. I am Christiana Babayo.
Haka ga fassarar labarun cikin harshen Hausa tare da ni Farida Sanusi Abubakar. A wani ɓangare na ƙudurin aiwatar da shirin bayar da ilimi kyauta a jihar, gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas ya ƙaddamar da shirin rarrabawa da horarwa kan amfani da na'urorin ɗakin gwaje-gwajen kimiyya na tafi da gidanka a makarantun sakandare a jihar. An gudanar da bikin raba kayayyakin ne a makarantar sakandaren gwamnati na Nyamasala da ke Jalingo, babban birnin jihar. Da yake jawabi a wajen gabatar da kayayyakin kimiyya ga shugabannin da suka ƙaddamar, gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas, wadda mataimakinsa Alhaji Aminu Alkali ya wakilta, ya bayyana cewa wannan ci gaban na daga cikin ƙoƙarin gwamnan a ganin an tabbatar da hakan. Ɗalibai a jihar na ci gaba da samun ilimi kyauta da inganci. A nasa jawabin, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar, Honorable Muslim Abdullahi Usman, ya yabawa Dr. Agbu Kefas bisa gagarumin ci gaban da yake samu a fannin ilimi a jihar, sannan ya shawarci ɗalibai da malamai da su riƙa kula da kayayyakin aikin. Ya bayyana cewa baya ga kayayyakin kimiyya da aka kawo wa makarantun sakandare a jihar, gwamnan ya kuma kammala shirye-shiryen gina ɗakunan gwaje-gwaje masu aiki a dukkan makarantun kimiyya da fasaha da ke faɗin jihar don tabbatar da fahimtar darussan kimiyya a aikace. Da take jawabi a madadin makarantu da suka amfana, shugaban makarantar Government Day Secondary School GDSS Nyamasala, Mrs. Frida Amos, ta yabawa Gwamna Agbu Kefas bisa fara gudanar da ayyuka a ɓangaren ilimi, ta kuma yi alkawarin cewa makarantun za su tabbatar da cewa ɗaliban jihar Taraba sun yi ƙoƙari sosai a fannin kimiyya. Sakataren Gwamnatin Tarayya wato SGF, Sanata George Akume, ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a harkar sufurin jiragen ruwa da su haɗa kai da juna domin kawar da cin hanci da rashawa a masana'antar. A taron ƙarawa juna sani a alƙalai karo na 17 da aka gudanar jiya a Abuja, SGF ta ce cin hanci da rashawa na kawo cikas ga ci gaban kowace al'umma, yana ƙara tsadar kasuwanci da takaita ci gaban tattalin arziki da hana gwamnati samun halattacciyar kuɗaɗen shiga da dai sauransu. Magance cin hanci da rashawa a masana'antar zai bunƙasa ci gaba da inganci a fannin teku, tunda cin hanci da rashawa wani babban cikas ne ga ci gaba kuma yana yin illa a rayuwar jama'a. A nasa jawabin halin da ake ciki, ministan harkokin teku da tattalin arzikin ƙasa Adegboyega Oyetola ya bayyana cewa tun da aka kafa masana'antar suna bakin ƙoƙarinsu wajen ƙarfafa tsarin hukumominta da na shari'a. Hukumar 'yan sanda ta ce ba ta ƙayyade ranar da za a horar da 'yan sandan da aka ɗauka kwanan nan ba kamar yadda ake yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Hukumar ta gargaɗi 'yan Najeriya da su yi watsi da duk wani saƙo da aka wallafa a shafukan sada zumunta tare da tsara ranakun horar da 'yan takarar da aka zaɓa domin bai fito daga hukumar ba. Kakakin hukumar, Ikechukwu Ani, a cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai, ya yi fatan karya rahotannin kafafen sada zumunta da dama kan aikin ɗaukar ma'aikata na shekarar 2022, musamman a ranar bogi da aka tsara na horar da 'yan takarar da suka yi nasara. Hukumar ta kuma yi Allah wadai da amfani da sunan mai magana da yawunta, Mr. Ikechukwu Ani, kan wasu kalamai na yaudara da aka yi wa manema labarai da aka lafta don yaudarar 'yan Najeriya da ba su ji ba game da matsayin aikin ɗaukar ma'aikata. Jihar Plateau ta sanya ranar 9 ga watan Oktoba shekarar 2024 Domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Filato, Plangji Chikak, ne ya bayyana hakan a ranar Larabar da ta gabata yayin wata ganawa da ya gudana da shugabannin jam'iyyun siyasa a hedkwatar hukumar da ke Jos, babban birnin jihar. Plangji ya ce za a gudanar da zaɓen kansilolin ne a faɗin ƙananan hukumomi 17 na jihar, waɗanda a halin yanzu ke ƙarƙashin jagorancin shugabannin kwamitin riƙon ƙwarya. Shugaban, wadda ya tuno da jerin abubuwan da ya yi tun da farko da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, ya ce kwamitin zai shiga da su a cikin ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da aka ba su a matsayin hukumar gudanar da zaɓe. Masu kallo, iya labarun da suka sauwaka kenan, sai ku kasance tare da sauran shirye-shiryenmu.